Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda muka yi muku alƙawari akan cewa idan Satoshi sun saki sabon update akan updating ɗin app na mining na Satoshi, insha Allah za mu kawo muku bayanai da kuma yadda za ku yi ku updating, sannan kuma da wato ainihin yadda ake yin participating a airdrop na Satoshi guda uku wanda suka ce za su yi, ma'ana Satoshi project. So kamar yadda kuke gani dai, yanzu mun shiga cikin application na Satoshi, za mu koya muku yadda ake yin updating na Satoshi app. Za ku shiga Me kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi clicking. Idan ka shiga Me, daga nan kuma sai ka shiga wato ainihin download, gashi nan a ƙasa. In kai clicking a download, ga wani nan daga sama an sa official website www.btc.com.global, sai kai clicking a nan gurin. So idan kai clicking sai ka ɗan tsaya, zai buɗe maka, zai kawo ka nan gurin, zai sa maka Satoshi da Crypto World Post Stop. Sai kai clicking akan download a Android APK, sai kai clicking a nan gurin. So idan kai clicking, sai ka ɗan jira, zai ɗan yi running, zai kawo ka nan gurin, sai ka saka download anyway. To za ka ɗan tsaya. Idan ka ɗan tsaya, daga ƙasa za ka ga an sa ma download file, ma'ana ba file ɗin da kake so ka ɗauko, gashi nan yana downloading. Sai ka ɗan tsaya, ka ɗan bashi lokaci kaɗan. Kamar da muka yi muku alƙawari za mu kawo in an yi updating, to gashi nan yanzu an yi updating, gashi a yau an yi updating, muna kawo muku bidiyo. Sannan kuma bayan mun yi updating, za mu koya muku a yadda ake participating a three project da suka ce za su yi, ma'ana Satoshi kamar da muka muku bayani, sun ce za su yi a wato ainihin project guda uku, kuma za su yi airdrop akan wannan project ɗin nasu guda uku. To za mu koya muku yadda ake participating akan wannan project ɗin nasu guda uku da kuma yadda za ka yi participating su baka wato ainihin airdrop ɗin da suke bayarwa a kullum, wanda na gaya muku za a yi tsawon kwana 7 ana yin wannan participating din na airdrop, wanda in mun gama updating din application din za mu nuna muku. To kamar da kuke gani, yanzu Satoshi din app din ya gama wato ainihin downloading. To sai mu danna akan open, sai mu clicking akan install. Gashi nan yanzu mun yi clicking akan install, za mu jira shi. Idan ya gama installation zai buɗe, za ku ga yanayin interface, ma'ana yanayin fuskar Satoshi ta da ba irin wato ainihin ta ce yanzu ba, saboda mun yi updating. To ya gama updating kamar da kuke gani, gashi nan, sai mu clicking akan open domin mu buɗe. Yanzu mun riga da mun yi updating ɗin Satoshi mu, yanzu za mu shiga kai tsaye. Muka danna open, za ku ga yanayin interface, ma'ana fuskar Satoshin, za ku ga ta canja, ba irin waccan ba. Kun gani kamar da kuke gani, gashi nan, za ku ga yanayin fuskar Satoshin gaba ɗaya ta canja. Yanzu abu na gaba, sai mu je mu wato ainihin participating akan wannan airdrop din. Sai ka danna akan add project. Kamar yadda na gaya muku, za a wato ainihin yi project guda uku na Satoshi wanda za su ba da wato ainihin airdrop akan su. Gashi nan a guda uku, yanzu za mu nuna muku su kamar yadda kuke gani. A project na farko wanda Satoshi suka yi shi sababbi, wanda za a yi participating ɗin airdrop na kwana 7 a kansu, na farko gashi nan akwai Test Coin A, gashi nan daga sama mai wato ainihin alamar ja, shine Test Coin A TCA. Gashi nan na nuna muku project guda ɗaya kenan, dama na ga muku guda uku ne. Sai kuma na biyu Test Coin B TCB kenan. Sai kuma na uku gashi nan Test Coin C TCC. To a kansu za a yi wato ainihin wannan airdrop ɗin. To yanzu na farko za mu je mu yi participating. In muka clicking a kansa, zai kawo mu nan gurin. Idan ya kawo mu nan, sai mu clicking akan participate in airdrop, sai mu clicking. To kamar da kuke gani, yanzu za mu clicking akan participate in airdrop. So idan muka clicking, zai kawo mu nan, sai mu danna akan close. So idan muka danna akan close, daga nan kuma sai mu danna a ƙasa claim hash, sai mu clicking akan claim hash. So zai kawo mu nan gurin. Ya kawo mu nan gurin, shi ma again sai mu ƙara clicking akan wannan wato ainihin claim hash din. Shikenan, submitted successfully. Sai mu closing, sai mu back. To mun yi participating a cikin wannan airdrop din mai suna Testcoin A. Saura kuma na biyu, Testcoin B, shi ma za mu je mu participating, mu claiming din airdrop din nashi. Sai mu clicking akai kamar kuke gani, gashi nan. So after mun clicking, daga sama ga wani gurin an sa participate in airdrop, shi ma sai mu je mu clicking akan sa kamar da kuke gani. To shikenan, mun clicking, sai mu close, sai mu back.
Shi wannan shi kenan, iya abin da za mu yi kenan. Sai mu back, sai mu tafi a project na uku, wanda shi kuma shine Testcoin C. Sai mu clicking akai. Shi ma daga sama gashi nan an sa "Participate in airdrop". Sai mu clicking. In muka clicking, sai mu closing, sai mu back. Shikenan, wannan shine yadda ake participating a airdrop. Kamar yadda na gaya muku, za a yi kwana 7 ne ana yin wannan wato ainihin airdrop din. Kullum after 24 hours zaka zo kai wannan participating din. After ka gama participating, gashi nan za ku ga ga su nan guda uku sun fito mana a nan gurin raras, wanda suna za ku ga an sa "Waiting". To idan after ya gama waiting ɗin nan, za ku ga abin da suka bamu ne da muka yi participating akan kowane wato ainihin coin da muka yi participating. To wannan shine yadda abin yake, yadda aka yi updating da kuma yadda aka yi participating akan airdrop. Kamar yadda na gaya muku, za a yi kwana 7 ne ana wannan participating din. Yana da kyau mutum ya samu ya dinga yin participating din kullun da kullun. Sannan kuma wanda bai samu ya yi ba, ya tura masa domin ya ji bayanin yadda ake. In kana so kuma ka ga wato ainihin satoshin ka wanda kai ma, in ka danna akan wannan me ɗin nan, so za ka ga shiga. In ka danna akan me, misali bara in nuna muku. Kun ga yanzu muna cikin wato ainihin normal interface na Satoshi, post interface airdrop kenan. So idan kana so ka ga wato ainihin satoshi ɗinka, idan ka danna akan wannan me ɗin, to daga nan in ka shiga za ka ga wato ainihin airdrop ɗinka a sama. So kamar yadda na gaya muku, a bayan wasu lokuta kan kaɗan za ku ga wato ainihin abin da kuka yi participating. Gashi nan kun gani, kowanne test coin A, test coin B, duk ga abin da aka bamu na. To after ka gama wannan claiming din, ka yi wannan participating din guda uku, to ya kawo ka nan gurin. Daga ƙasa akwai wani guri za ku ga gashi nan an sa "Claim". Shi ma sai ka zo ka danna shi. Shine tabbacin ka yi claiming din reward din da suka baka na airdrop na wayannan test coin A, test coin B, test coin C gaba ɗaya. Wannan shine yadda in ka yi claiming, daga sama za ka ga duk abubuwan da aka baka. So wannan shine yadda ake yin updating na wato ainihin Satoshi app da kuma yadda ake yin claiming na wato ainihin airdrop da kai participating a ciki. Za a yi tsawon kwana 7 ana yi, kullum za ka je ka dinga yi after every 24 hours. So wannan shine. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa.